Lamarin nan, Aliyu Sufiyan, ya riga ya nuna mecece siyasar a kwanan nan. Wannan abin da ya faru recent ya ishe mu ishara. Makiyin jiya shine masoyin yau. Ka duba yanzu tsarin siyasa, Gawuna shine yake tare da Kwankwaso, Abba shine yake tare da Ganduje. A baya idan ka ce wannan abin zai faru, ca za a kai ka da wanau. To amma yanzu me yake faruwa? Ai babu wani ɗan siyasa da ba za su iya haɗa kafaɗa da kafaɗa su yi tafiya ba a ƙasar nan, ko in ce a Kano. Zaman malam da Kwankwaso zai yiwu matuƙar aka zauna aka yi wannan. Zaman malam da kowaye a siyasar Kano zai yiwu matuƙar wancan abubuwan suna faruwa. Ka kalli wanda kake ƙi jiya ka yarfa mai maganganu na san rai, yau kuma ka ce shine masoyi. Ai ba na ganin akwai wani abu da zai gagara. So ko me zai iya faruwa in sha Allah.
To amma misali, idan kuma kaddara cewar APC kuka shirya shiga, kuna gani za ku iya samun damammaki tunda akwai magoya bayan shi Malam Ibrahim Shekarau da watakila wasu suna buƙatar yin takara, wasu suna da buƙatu daban-daban a ciki?
Duk abun dubawa ne, yana ɗaya daga cikin shawarwarin da sai an tsaya an dudduba su kamar yadda na gaya maka a baya. Dole duk inda za a tafi sai an kalli meye makomar abokan tafiya, saboda duk burin ɗan siyasa ya ce yau ya shiga kuma wasu sun samu takara, ya shiga zaɓe an yi nasara. Tunda ba primary election aka yi ba, har yanzu akwai a ragowar lokaci na fara gudanar da primary election a dukkan wannan. A muna sa ran duk inda muka shiga za a samu makomar da wasu mutane za su yi takara. Babu jam'iyyar da ta kulle ƙofar cewa ta rufe yin takara a cikinta.
To, Kwamar Ismail Lamido, kana daga cikin makusanta tsohon gwamnan Kano, Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. An bayyana cewar yana ta zama da majalisar shura, ko kuma majalisar shura tana ta zama domin fitar da matsaya. Wasu kuma suna ganin cewar ita kanta jam'iyyar akwai abubuwa sosai na rashin tsayuwarta, musamman rikicin cikin gida. Amma ya kake kallon makomar siyasar ku a yanzu?
Eh to, maganar makomar siyasar mu yanzu a hannun Malam Ibrahim Shekarau take, wanda shine jagora a cikin wannan tafiya. Kamar yadda ka faɗa, ita jam'iyya yanzu ta shiga cikin wani hali wanda tana cikin matsaloli na rikicin cikin gida. Ana ta rikici akan shugabanci, yau a ce wannan ne, gobe a ce wannan ne. Har ta kawo gabar da ɗaya tsagin su ma sun fito sun yi nasu convention ɗin a wannan satin, wanda wannan ya ƙara nuna ta'azzarar rikicin, wanda yake nuna ba mai ƙarewa ba ne har a shiga zaɓe. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa dole a duk wanda yake cikin jam'iyyar ya nemi makomarsa inda zai je. So kamar yadda yake bisa tsari tun a baya da abubuwan suka ta'azzara, shi dama Malam Ibrahim Shekarau yana da tsari na yadda yake tafiya a siyasa. Yana da majalisa wadda take zaman kanta, wadda aka sani majalisar shura, wanda mai girma DG Dr. Umar Mai Mansaleta yake jagoranta. Duk abin da za a yi in ya taso irin wannan, sai an je majalisar an yi shawarwari. Ita ma majalisa tana da tsarinta wajen kashi uku. Kashi na farko akwai kwamitin koli wanda yake na mutum 15 wanda suke yanke shawara. To sun zauna wannan kwamitin, sun fitar da duk matsalolin da ake fama da shi, sun tattauna a kai. Sannan akwai kwamiti na biyu, shine kwamitin advisory committee, wanda shi ma kwamiti ne wanda yake zaman kansa, wanda duk muna cikinsa. Shi ma an kirawo wannan kwamiti namu, an zo an zauna da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan kwamitin, an zube wa'annan matsalolin da aka tattara, an tattauna, mutane sun ba da shawara. Sannan an kuma rubas da wannan shawarwarin zuwa wancan kwamitin na koli, aka tsefe shawarwarin. Mai girma sanata ya kalle su, ya kuma kafa kwamiti wanda zai duba yadda za a kalli wannan shawarwarin a ba da shawara ta ƙarshe bisa duba da abubuwan da aka tattauna a kai. To har yanzu muna kan wannan tsarin, wanda muna jiran a mai girma jagora ya fito da abin da aka yanke a cikin wannan shawarwarin duk da aka yi.
To amma misali
Wannan shine abin da yake a halin yanzu.
Zaman da aka yi Ina aka fi karkata ga ita wannan shawarwari, tunda kana daga cikin waɗanda ake wannan zama da kai?
Eh, ai yanzu ba ni da hurumi a matsayina na memba a cikin wannan kwamitin in faɗa maka cewa ga inda aka fi karkata. Inda aka fi karkata dole ne a saurara a ji abin da result zai fito gaba ɗaya daga shi jagora.
To amma wasu na ganin cewar
Wannan hurumin jagora ne ya ayyana.
Ci gaba da zaman ku a jam'iyyar PDP kamar ba zai haifar da ɗa mai ido ba, tunda rikicin jam'iyyar ya ci ya cinyewa. Hasali ma shugabanci daga bangarori daban-daban ba a san inda suka dosa ba. Kana ganin cewar za ku iya haƙuri ku ci gaba da zama a cikin jam'iyyar PDP, ko kuma akwai yiwuwar za a iya ficewa a koma wasu jam'iyyun?
Ai batun zama a cikin PDP ma babu shi. Ai wannan fita kamar zan iya ce ma ta zama wajibi. Duk wanda yake cikinta neman hanya yake yi ko kuma neman makoma yake yi ta yadda zai. Dukka jagororin nan da ka gani, har su Sanata Bello Hayatu, su gwamnonin da muke da su, kowa yana zama yana tattaunawa ya kalli menene makomar siyasarsa. Kuma a dunkule a tsakaninsu duk suna tattaunawar me ya kamata su yi. Muna sa ran ma in Allah ya so ya yarda collectively za su tafi gaba ɗaya su fitar da hukunci bisa shawarwarin da duk aka tattara in Allah ya yarda.
To amma misali, kana ganin cewar idan wato wannan rarrabuwar kai da aka samu a PDP, tunda an yi shugabanni bangarori guda biyu suna ta karfiya ga juna, ga kuma gwamnan jihar Bauchi wanda ake ta raɗe raɗin cewa shi ma yana kan hanyar ficewa daga jam'iyyar ita PDP zuwa ADC, ga kuma tawaga da shugaban ƙasa ya aike masa don ya koma APC. A ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau akwai irin wannan tuntuɓa da aka samu daga sama domin ya amince ya shiga wani tsari na jam'iyya, ko daga ɓangaren ADC ko daga ɓangaren APC?
Bai gaskiya ne, ta ɓangaren malam ma ana ta tuntuɓa a gare shi daga wasu daga ADC, wasu daga APC, duk ana ziyartarsa, ana tuntuɓa kan ana yi masa roƙo akan ya dawo cikin wayannan jam'iyyun guda biyu, wanda kusan yanzu su ne jam'iyyun ma da suke da rai a siyasar Najeriya gaba ɗaya. So amma duk da haka babu wani bayani da ya fito daga shi jagoran na irin zaman da suke yi. Don a baya-bayan nan ma ina ga za ka riski rahoto ko hotuna na yadda wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar daga nan jihar Kano suka ziyarce shi, suka tattauna da shi duk akan irin wannan matsalolin da roƙon ya koma jam'iyyar da suke ciki.
To amma tunda misali ka bayyana cewar fitar ma ta zama dole, amma dai ba a kai ga gabar inda za a dosa ba. Wasu na ganin kamar zaman Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso ba mai yiwuwa bane idan ma aka shirya komawa jam'iyyar ADC, tunda an zauna a baya an ga yadda aka dinga kara kai na tsakani har ta kai ga Malam Ibrahim Shekarau ya fice da shi da tawagarsa daga jam'iyyar NNPP a wancan lokaci. Kuna gani za a iya zama a yanzu misali a yafi abin da ya faru a baya, a tunkari kuma wata al'amura na gaba?
Ai wannan shine abin da ya fi komai sauƙi ma, a zauna a yafe wa juna a tunkari me a gaba. Ai lamarin nan, Aliyu Sufiyan, ya riga ya nuna mecece siyasar a kwanan nan. Wannan abin da ya faru recent ya ishe mu ishara. Makiyin jiya shine masoyin yau. Ka duba yanzu tsarin siyasa, Gawuna shine yake tare da Kwankwaso, Abba shine yake tare da Ganduje. A baya idan ka ce wannan abun zai faru, ca za a kai ka da wanau. To amma yanzu me yake faruwa? Ai babu wani ɗan siyasa da ba za su iya haɗa kafaɗa da kafaɗa su yi tafiya ba a ƙasar nan, ko in ce a Kano. Zaman malam da Kwankwaso zai yiwu matuƙar aka zauna aka yi wannan. Zaman malam da kowaye a siyasar Kano zai yiwu matuƙar wancan abubuwan suna faruwa. Ka kalli wanda kake ƙi jiya ka yarfa mai maganganu na san rai, yau kuma ka ce shine masoyi. Ai ba na ganin akwai wani abu da zai gagara. So ko me zai iya faruwa in sha Allah.
To amma misali idan kuma kaddara cewar APC kuka shirya shiga, kuna gani za ku iya samun damammaki tunda akwai magoya bayan shi Malam Ibrahim Shekarau da watakila wasu suna buƙatar yin takara, wasu suna da buƙatu daban-daban a ciki?
Duk abun dubawa ne, yana ɗaya daga cikin shawarwarin da sai an tsaya an dudduba su kamar yadda na gaya maka a baya. Dole duk inda za a tafi sai an kalli meye makomar abokan tafiya, saboda duk burin ɗan siyasa ya ce yau ya shiga Kuma wasu sun samu takara, ya shiga zaɓe, an yi nasara. Tunda ba primary election aka yi ba, har yanzu akwai a ragowar lokaci na fara gudanar da primary election a dukkan wannan. A muna sa ran duk inda muka shiga za a samu makomar da wasu mutane za su yi takara. Babu jam'iyyar da ta kulle ƙofar cewa ta rufe yin takara a cikinta.